ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Lahadi, wanda yau muna cikin wuni na 16 kenan cikin watan Ramadana na shekara ta 1446, daidai da lissafin 16 ga watan Maris 2025, daga wannan masallaci na Garki Area 8 a nan birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke gabatar da darussa ga iyaye mata na muhadarori na watan Ramadana. Allah Ubangiji ya samu dace. A yau matashiyar muhadarar mu ta yau ita ce mace a tsakanin musulunci da gwagwarmaya. Wato muna so mu yi duba zuwa ga yadda musulunci yake kallon mace da irin matsayin da ya bata, da kuma bambancin matsayin da musulunci ya ba mace da irin matsayin da 'yan gwagwarmaya, wato 'yan feminism, masu gwagwarmayar ƙoƙarin kare haƙƙin mata kamar yadda suke cewa, irin yadda suke kallon ɗiya mace. A farkon al'amari yana da kyau mu sani cewa kafin zuwan musulunci, al'ummomi mabambanta waɗanda suka rayu a duniya suna da kallo iri daban-daban da suke wa ɗiya mace. Akwai wanda suke kallon mace a matsayin abin siyarwa, kamar yadda yake a dauloli irin na Roma da Farisa da ire-irensu, wanda mace ta kasance abin siyarwa ce. Mutum yana iya zuwa ya sai da ɗiyarsa, ya sai da matarsa, ya sai da mahaifiyarsa, ya sai da ƙanwarsa, ba komai ba ne. Wato ya ɗauke ta ya kai ta kasuwar bayi ya siyar. Hakanan a ƙasashen Larabawa kafin zuwan musulunci sun kasance su ma ba su ɗauki mace a bakin komai ba. In an haifi mace to abun Allah wadare ne, abun nadama ne. Idan mutum yana da ɗiya mace, akwai waɗanda suke ma iya zuwa su turbuɗa ta cikin watan ƙasa da ranta. Sannan mace ba ta da ‘yancin mallakan wani abu, ko ta yi kasuwanci ta samu wani abu, ko ta mallaki dukiya ta hanyar gado idan mijinta ko babanta ko ɗanta ya rasu. Duk wannan ba ta da ‘yanci sai yadda aka yi da ita. A wannan halin na rashin girmamawa da rashin ganin daraja, haka musulunci ya da Larabawa da sauran al'ummomi suna mu'amalantar mace mu'amala mai ban wahala. Da addinin musulunci ya zo sai ya kawo tanaje-tanaje wanda za su bai wa iya mace mutunci da girmamawa. Daga ciki akwai musulunci ya hana a cutar da ita ko a zalunce ta, ya mayan mata da matsayinta na ɗan adam, ya nuna cewa da ita da namiji duk ɗaya ne. Kamar da Allah yake cewa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ya ku mutane, Allah ya ce mun halicce ku ne daga namiji ɗaya da mace ɗaya, kuma halicce ku ne jinsin maza da jinsin mata, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku zama dangi dangi da ƙabilu. A cikin hadisin al-Imam Abu Dawud da Ahmad da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar da Aisha ta rawaito, innan nisaa shaqa'iqur rijal, lallai su mata suna matsayin ƴan uwa ne kaman shaƙiƙin ɗan uwa, wato wanda kuke da equal rights, wanda kuke da dama da matsayi iri ɗaya, babu kaman ɗan uwanka da kuke shaƙiƙi, babanka baban shi ne, mamanka baban shi ce, danginka dangin shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innan nisaa shaqa'iqur rijal. Sannan a musulunci ya baiwa mace dama ta yi tarayya da namiji a cikin duk ayyukan alkhairi. Idan namiji ya aikin alkhairi zai samu lada, haka ma idan mace ta yi aikin alkhairi za ta samu lada. Kamar yadda idan namiji ya aikata aikin barna za a rubuta mashi gwargwadon zunubin da ya cancanta, haka nan ita ma za a rubuta mata gwargwadon abin da ta cancanta na zunubi in ta aikata zunubi. Allah yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, cikin suratul Nahl.
Wanda duk ya aikata aiki nagari yana mumini, namiji ne ko mace, man amila amalan salihan, man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda ya aikata aiki nagari yana namiji ko mace ba bambanci, kowa ya aikata aiki nagari Allah zai bashi sakamako irin wannan nagari. Hakanan a wajen azaba ga wanda ya zunubi, Allah yana cewa cikin azab, yu'adhiballahu almunafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat. Allah yadda zai azabtar da munafikai maza, hakan aka samu munafikai mata suka yi aiki irin na waɗancan mazan, za a yi musu azaba daidai wa daida. Yadda Allah zai azabtar da mushrikai maza, to haka aka samu mushrikai mata, su ma haka Allah zai azabtar da su yadda ya azabtar da waɗancan. Saboda haka namiji yana da tarayya da mace, mace tana da tarayya da namiji wajen yin ayyukan alkhairi ta samu ladan alkhairinta, ko kuma aikata ayyukan da ba na alkhairi ba ta samu zunubi yadda namiji yake samu. Kaga wannan daidaitawa ce. Sannan Allah maɗaukin sarki ya haramta yi wa mace kallon wata dukiya da za a iya gada. A da a jahiliya idan mutum ya rasu, to yadda ake gadon kuɗinsa da gidajensa da abin hawansa, to haka kuma sai a samu wani wanshi ko ƙaninsa ko ɗansa ma sai kawai ya gaje iyalan, in banda mahaifiyarsa ba wanda zai ɗaga wa ƙafa. Shine Allah yake cewa ya allazina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, baya halasta gare ku ku gaji mata. Idan mace mijinta ya mutu ba kayan gado bace ita, ita mutum ce kamar kowa, tana da daraja kamar yadda kowa yake da daraja. Babu wanda ya isa ce kawai ya maida ita ƙarƙashin sa saboda wai an mutu an ban mai ita. Duk wanda yake son ta sai ya bi dokar da shari'a ta lissafa, sai ya jira ta ta yi mijinta ta kaba ta gama, sannan kuma sai ya nemi consent ɗinta, sai ya nemi yardarta, kuma sai an ɗaura mata aure da waliyi da sadaki da komai yadda ake auren kowace mace, saboda ta gamu da jarabawa mutuwar miji bata zama abin wulakantawa ba. Haka Allah madauki sarki ya kare wa mace wannan haƙƙin nata. Sannan Allah madauki sarki ya sanya wa mata haƙƙi na gado. Da can ba a ba su gado. A wannan al'ada ta maguzanci ba a san a ba mace gado ba, amma sai Allah ya zo ya sanya gado, yake cewa alal misali faɗin Allah madaukin sarki, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. Ko a kafin lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walin nisa'i, na walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Allah ya ce maza suna da rabo sananne a abin da iyaye suka bari ko makusanta. Hakanan mata ma suna da rabo sananne a abin da iyaye suka bari ko makusanta. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathur, a samu da yawa ko a samu da kaɗan ya danganta ga abin da aka bari, ya kuma danganta ga matsayinta a cikin wannan gadon, wato dangantakarta da wanda ya rasu ne. Allah ya ce nasiban mafruda, rabo ne wanda Allah ya riga ya raba ya bata. Saboda haka idan mutum ya mutu ya bar mahaifiya, tana da gadon ɗanta. Idan mutum ya mutu ya bar uwa, ya bar ƴa, tana da gadon mahaifinta. Idan mutum ya mutu ya bar yaya ko ƙanwa, tana iya cin gadon ƙaninta ko wanta. Duk wannan suna iya cin gado da gwargwadon abin da Allah ya ce a ba su. Haka ne idan mutum ya mutu ya bar mata aure ko matan aure, suna da gadon mijinsu, za a cire musu abin da shari'a ta faɗa, kamar yadda Allah yake cewa a waje, lirijali nasibun mimma tarakal walidani, lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Shi mu karanta ku faɗin Allah, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayni fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Allah madaukakin sarki yake cewa wato maza suna da gado biyun na mace, rijalu nasibun mimma tarakal walidani. Ina taimaita wannan aya, yusikumullahu fi auladikum, Allah yana kafa muku doka fi auladikum game da ƴaƴanku mazansu da matansu.
Lizzakari mithlu hadhil unthayn. Namiji idan yana cikin 'ya'ya, in za a bashi gado yana da 'yan uwa mata, to abin da aka ba mace shi sai a ninka mishi. Wannan haka Allah ya tsara, haka ya faɗa, haka kuma za a yi, kuma shine doka Allah, lizzakari mithlu hadhil unthayn. Sai Allah ya ce fa in kunna nisa'an, idan ko 'ya'yan mutum mata ne zuriyar fawqathnataini, biyu ko sama da biyu, shine ma'anan fawqathnataini, ba su da ɗan uwa namiji. Allah ya ce falahunna thulutha ma tarak, za a ba su wato 2/3 abin da babansu ya bari. To haka mata aure tana iya cin gado na 1/4 dukiya idan ba a bar ɗa ba, ko ta ci gado na 1/8 ɗin dukiya idan an bar ɗa. Saboda da uwa da ‘ya da mata aure da ƙanwa ko yaya duka suna cin gadon ‘yan uwansu da suka rasu. Ba za a hana su cin gado da Allah maɗauki sarki rubuta musu, wanda a da can ba a ba su, ba ma a tunanin ya kamata a ba su. Sannan Allah maɗauki sarki ya bata ‘yancin zaɓen miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisi, yake cewa wato albikiru tusta'adhan wa iznuha sumatuha. Za a tambayi mace budurwa in za a yi mata aure, sai an tambaye ta kina son wani? Ba a yin auren dole irin yadda ake daɗin nan, shari'a ta hana. Sai an tambaye ta ko tana son shi, ko ta yadda ta rayu da wannan a matsayin abokin rayuwarta, sai an samu consent ɗinta. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idnuha sumatuha, izininta shine ta yi shiru. In ta yi shiru to ya nuna cewa tana son shi kenan. Idan ba ta son shi za ta yi magana. Yace la wala tunkahul ayyumu hatta tusta'maru. Haka nan ita ma bazawara ba za a yi mata aure ba har sai an yi shawara da ita, hatta tusta'mar, wato ita shiru ba zai wadata ba har sai an ji ta bakinta. Wanda a da kuma a jahiliya to kawai kowane kasgi aka ga dama sai a ɗaura mace aure da shi, bata ma san shi ba, bata taɓa ganin sa ba, sai ran da kawai aka kawo ta gidan za ta gane wane ne. Shari'a ta hana a yau mace irin wannan auren, ta hana abin da ake cewa a cikin al'adarmu auren dole, wato wanda za a tursasa wa ɗiya mace tana so ba ta so dole sai an auren mata da wanda aka dama. To an hana wannan, duk dan musulunci ya bata ƴanci, ya bata kulawa. Sannan aka bata haƙoƙi na zamantakewa aure, haƙoƙin nan da suka haɗa tun daga faɗin Allah madaukakin sarki wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku rayu da su rayuwa ta girmamawa da kyautatawa da sanin ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a aikin hajjin shi na ban kwana yana cewa istausu bin nisa'i khairan, ina yi muku wasiya da ku aikata wa mata alkhairi, da ku yi wa junanku wasiya da ku yi wa mata kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta wannan umarnin, sannan ya umarni da cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri da su, a tausaya musu, kar a ce komai suka yi sai an mayar musu. Duk wannan a cikin wato abin nan kyakkyawar rayuwa kenan, wa ashiruna bil ma'ruf. Sannan aka bata wasu haƙoƙi a cikin auren na dole, cewa kai namiji kai zaka kawo abinci, kai zaka nemi wurin da za a zauna, kai zaka ba da sutura, duk abin da ya kama na hidima da larura yana ƙarƙashin ka ne. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce sadakinta a ɗauka a bata. A da can a jahiliya mutane suna cinye sadakin ‘ya'yansu ko abun waliccinsu. Don mutum aka bashi wato walicin wata ɗiya da an kawo sadakinta, to kawai sai ya yarda ciki a kansa, ko kuma ɗiyarsa ce ma ba za ta ga kalan sadakin ba. Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku bai wa mata sadakinsu cikakke. Idan aka kawo sadaki aka ce na wance ne, to kuɗinta ne a ɗauka a bata, kada wanda ya cinye mata. Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Sannan duk da Allah madaukakin sarki ya halasta wa namiji ya auri mace fiye da ɗaya, ya ta'addud, amma sai aka saka dokoki.
Doka mafi girma shine sai in zai iya adalci wajen rabon kwana da kulawa da abinci da kulawa da mutuntawa. Wanda duk ba zai iya haka ba, Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Idan ba za ku iya yin adalci tsakanin mata biyu, uku ko huɗu ba, Allah ya ce to ku tsaya a auren guda ɗaya kawai. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, bayan adalci kuma ya zama yana da ƙarfin tattalin arzikin da zai iya kula da su. Sai wanda yake da wadatar da zai iya kula da mace fiye da ɗaya, sannan ya halasta ya auri ta biyu, haka ta uku, haka ta huɗu. Wannan duk da an halasta wa maza, amma sai aka saka dokoki da za su dinga guiding ɗin wannan wato setting ɗin. Yayin da a da kuma a jahiliya mutum yana iya auren duk iya yadda ya ga dama. Har yanzu akwai ƙabilu da al'adu waɗanda suke auren mata da yawa. Wani ya auri 8, wani 20, wani 16. Wannan kaga ya zama hauka, saboda ba zai iya biyan buƙatunsu ba, ba zai iya sanin ma halin da suke ciki ba, ba zai iya ba su tarbiyyar da suke buƙata su da 'ya'yan ba. Saboda haka sai aka saka adadi iya huɗu, wanda a ɗabi'ance namiji lafiyayye wanda yake da wadata, yake da ƙarfin hankali, yake da ƙarfin tunani, zai iya manajin mata guda huɗu maximum, mafi yawa. Idan bai kai haka ba, babu laifi. Musulunci ya ba da wannan kimar, wannan darajar ga ɗiya mace. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya rayu da mace guda biyu ya zalunci ɗaya daga cikinsu, ranar alkiyama zai zo taron alkiyama da rabin jikin shi ya shanye, zai zo da paralysis taron alkiyama. Duba zuwa ga cewa wannan mutumin azzalimi ne, bai iya yin adalci tsakankanin iyalan shi ba. Duk wannan abubuwa ne da musulunci ya kiyaye ma ainihin wato mata. Sannan kuma musulunci ya ce ita wannan matar ita ce mai kula da gidan mijinta. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Ita mai kula ce da gidan mijinta, an ba ta iko ta zama ita ce in charge na gidan. Har shi ma ya yarda haka, sai ka yana ce mata uwar gida, wato ita ce in charge na gidan, ya yarda. Yawwa, gidan sai da ta yi da shi, saboda ita ce in charge ɗin gidan. Wannan yana cikin abin da musulunci ya mace na ta goma shi. Sannan idan girma ya kama ta ko aure ya ƙare saboda rasuwa ko wani dalili haka, aka ce kuma ‘ya'yanta su ci gaba da kula da ita, su mata ɗa'a, su mata biyayya, su ba ta duk kulawa take buƙata har ta gama da duniya lafiya. Wato a lokaci daban-daban musulunci bai bar mace ta zama haka tana kula da kanta ba. Uba zai yi ya iya nashi, bayan ta yi aure miji ya yi iya nashi, bayan aure ya ƙare ‘ya'ya su iya nasu. Wannan shine ideal situation. Daga cikin girmamawar da musulunci ya mace shine da ya mata sutura ta musamman, jilbab. A da can a cikin al'ummar Larabawa ɗin ma da wanda ba Larabawa ba, ba sa lulluɓe jikinsu, mata ba sa lulluɓe jikinsu, suna fita ne kawai yadda ya sawwaka. Wadda ta yi ƙoƙari ita ce mai samun gyale ta ɗan rufa, amma duk yadda ya sawwaka haka suke fita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya fara wahayi, da ya zo ya fara karantar da wahayin da Allah ya aiko shi, sai Allah madaukakin sarki ya ce mai cikin abin da ya ce mishi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Yace ka ce wa matanka da ƴaƴanka da matan mu'minai su dinga kusanto da jilbabinsu, kar a dinga gane su idan sun zo wucewa. Allah madaukakin sarki ya gaya musu wannan. Sannan Allah madaukakin sarki ya hana su kwalliya wadda za ta bayyana ga ajanib, wato ga waɗanda ba ɗanta ba, ba mijinta ba, babanta ba, aka hana ta bayyana duk wani abu na kwalliya. Duk da musulunci ya halasta wa mata su yi kwalliya, kuma ya ambaci kwalliya a matsayin ɗaya daga cikin sofinsu da Allah yake cewa ainihin wato yana siffanta mata yake cewa aw man yunasha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yanzu waɗannan da aka halicce su tare da ƙawalwalniya, tare da kwalliya, wanda kuma an zo musu ba sa iya yin bayani dalla dalla, za a zo musu tana da hujja kuma ta kasa yin bayani ta kuka saboda matantaka. To kaga Allah ya bayyana cewa daga cikin sufofinsu akwai kwalliya, amma sai Allah ya ma kwalliyan nan ka'ida. Kwalliyar mace shine na farko dai Kada ta yi kwalliyan da zai sa ta yi kama da kafirai ko kama da maza. Sannan kuma kada ta bayyana kwalliyan nan sai ga mutanen da ya halasta su gani. Wato duk abin da mace san za ta yi a matsayin ƙarin wani tagomashi ne a jikinta na ƙunshi ko jambaki ko wani sutura na musamman ko makamancin haka, to bai halasta ta dinga yawo da shi a gari ana gani ba, sai dai ta bar shi don iyalan gidanta su ne kawai halasta su gani. Haka in za ta fita, to ta saka jalbabi, ta saka sutura wanda yake na mutunci. Wannan sutura wajibi ne ya cika sharuɗa guda takwas, kamar yadda malamai suka tantance waɗannan sharuɗa daga cikin adabiyat na musulunci, daga cikin hadisai da ayoyi. Sharaɗi na farko, wajibi ne zama hijabin nan ya suturce jikinta ga baki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya ba sabbin mata wannan umarnin, har suka zama wasu daga cikin suna ɗauko bargo ko zanin gado su yafa a kansu su dinga tafiya, in an hango su daga nesa sai a ɗauka bukka ce take tafiya. Zaka sai ya suturce ga baki ɗayan jiki, sai ya zama cewa ba tufa ne na gayu ba, wato shi kanshi ba kwalliya ba ne. Zaka dole ya zama plain yadi ne. Sannan ya zama cewa bai yi kama da suturar kafirai ba, wanda da zaran an ganta za a ga wannan ta yi shiga irin ta arna, to kai ya kama da haka. Sannan bai yi kama da kayan maza, duk kayan da idan an gani za a ce wannan ta yi shiga irin ta maza, to ban da shi. Sannan banda transparent, banda shara-shara, shine sharaɗi na biyar kenan ko. Kada ta sa shara-shara, ta saka mai duhu wanda ba za a ga jikinta ba ta ciki. Sannan kuma ta saka mai faɗi, akwai kuma fadfad, bayan kasancewar shi non-transparent dole kuma ya zama yana da faɗi yadda zai lulluɓe jikinta ya hana wasu sassan jikinta su bayyana. Sannan kuma kai ya zama thawbu shuhura, wato wani irin tufa wanda ake sawa. In aka ce thawbu shuhura, shine tufa wanda mutum yake sawa dan ya bambanta da mutane, saboda in an gan shi a dinga kallon shi, ko dai saboda tsananin tsadar tufafin, ko kuma saboda tsananin arhasa, ko kuma saboda ɗinkin da aka yi masa wanda ya saba da wanda aka saba gani, unusual abin nan, wato design. Duk mutumin da yake so ya sa kaya wanda idan ya wuce sai an dinga labarin shi, to Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ya tanaji ranar alkiyama za a sanya mai kayan da kowa sai ya gan shi, kayan yan wuta. Saboda da maza da mata duka ba a so mutum ya dinga sa kaya wanda za a dinga kallon shi ya zama abin kallo. Wannan bai nufin hana sa sabon kaya. Duk mutane sa saka sabon kaya, har ma akwai addu'an sa sabon kaya da mutum ya saka, yana cewa shi sa sabon kaya ba haramun ba ne. Amma abin da ake gudu shine mutum ya sa kaya waɗanda aka musu wani design ko wani tsari wanda dole idan mutum ya wuce sai an kalle shi. Alal misali, yanzu a ce sai ga mutum kawai da wando gajere a cikin mutane kamar ɗan ƙwallo, kaga wannan dole sai an kalle shi. Duk inda mutum zai wuce cikin gari haka da gajeren wando, babban mutum ya zama abin kallo. Ko mace ta saka wani sutura, wani kala ko wani yanayi, ko ta mishi wani ƙari ko wani attachment wanda duk in ta wuce sai an ganta, ko kuma ta saka abin da zai dinga jan hankalin mutane zuwa gare ta, shine kaman wala yadribna bi khumurihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kar ta dinga buga kafafunta a ƙasa ta saka munduwa ko wani abu dan a gane ta zo wucewa. Ba kuma duk wani abu da zai ja hankalin maza zuwa gare ta, kaman sanya turare wanda za a ji ƙanshin shi, kaman yawan surutu da magana da karara, kaman cin cingam, ana tafi ana ƙaƙaƙas ƙaƙaƙas, dole za a juya a kalle ta. Duk wannan babu kyau. Wannan a taƙaice kenan game da suturar da aka ce ɗiya mace ta saka, sai ya cika waɗannan sharuɗan sannan ake kiran shi da suna hijabi, hijabi da ake sakawa. Abin da ya halasta kawai ta bayyana a jikinta shine fuska da tafukan hannaye. Shi ma fuska da tafukan hannaye babu laifi idan an saka safa, babu laifi idan an saka niqab an rufe, duka ƙarin falala ne. Saboda haka mace tana da wannan kimar, an ba ta hijabi saboda ta yi mutunci, kamar da Allah yake cewa zalika adna an yu'rafna. Wannan yafi kusa da a san su cewa mata ne masu mutunci, matan musulmai. Da zaran an ga mace da hijabi, to an san wannan mace ce ta cikin al'ummar musulmai ta anguwa kaza, sannan mace ce mai mutunci, ta san mutuncin kanta. Hasali a yanzu za mu ga cewa ma mata wanda ma ba su da mutunci, Wasu saboda su tsira lafiya sukan sa hijab. Har Kirista akwai mata wanda suke marasa kirki ne, marasa daraja, amma idan sun zo fita za su tafi wata anguwa ko na makamancin haka, saboda tsaro sai su ɗauki hijabi su saka. Za a je biki ko za a je wata baɗala, idan an je wurin baɗala sai a cire hijabin kuma a saka a jaka, a yi shakiyancin da za a yi, in za a fito kuma a sake mai da hijabin. To har Kirista suna yin wannan. Kin ga wato sun san cewa an gansu da hijabi to za a girmama su. Za ki ga yarinya tana fita yawon dare tana rashin jin magana, amma ta zo shigowa anguwa sai ta saka hijab. Maimakon a kama ta a yi mata hukunci, sai 'yan banga su raka ta har gida, a ce wata ustadiya ce ta dawo daga musabaka, a raka ta har gida. Kin ga ta samu albarkar hijabi. Saboda haka mu kiyaye ya ku iyayenmu mata, wannan irin fita da ake yi a sa atamfa a kashe ɗauri, ko a sa ma English wears da ake sakawa, a ɗauko wani mayani ana ce mishi gyale, a lullaba bai rufe komai ba, ana ganin komai see through, ko kuma a sanya turare ana tafiya ƙanshi na bin gari, ko a sanya takalmi mai kwas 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 inda aka taka ana jiyo ki, ko kuma kina tafiya kina karara kina surutu, ko kina ta danna waya, ko kina ta yin horn ɗin mota kowa na waigowa ya kalle ki. Duk wannan baya cikin mutuncin da addini ya sai miki, duk baya ciki. Kuma daga ciki akwai abin da ka iya ja miki tsinuwa Allah, kamar sanya turare ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mata su sanya turare irin wanda za a ji ƙanshin shi in sun wuce, ya hana su su saka irin shi su fita cikin mutane. Allah ya tsare mu. To wannan kenan yanzu game da wasu daga cikin muhimman abubuwa kenan na tanadin da musulunci ya wa ɗiya mace domin a girmama ta. Na ƙarshe shine musulunci ya ba ɗiya mace dama ta mallaki properties. A da a jahiliya ita ce property din, ita ce abin da ake mallaka. Yanzu kuma ita ma za ta iya zama mai kuɗi, attajira, ta saya, ta siyar, ta yi kasuwanci, ta ci riba, ta tara kuɗi, kuma sunansu kuɗinta. Kuma duk kuɗin mace to ba a ce ta ciyar da kanta ba. Allah bai halasta mata, bai halasta wa miji wato ya sakaci ya ce tunda kina da kuɗi kawai ki je ki san yadda zaki, ni ba ruwana. Wannan lusaranci ne da maza suke yi a yanzu, sai su ce wai su ba za su ba mace kuɗi ba tunda tana samu. A'a, abin da ake so nata a bata ta tara, ta kashe kayanta, ta sai gwal in tana so, ta je umara in tana so, ta sa atamfa irin wadda ta ga dama ta miliyan 1.5 in tana so ta saka, ta saka, babu komai. Ta canza motarta, ta canza wardrobe ɗinta, duk wannan kayanta ne. Dama a cikin ƙawa aka haife ta. Idan ta ga dama ta yi wani abu a cikin gidan na kyautatawa wa miji, in ya ga dama ya karɓa, ko ya goda Allah, sai ya goda Allah ya godiya. In ta sai ma 'ya'yan shi, ko ta sai ma 'yan uwansa, ko ta yi wa mahaifiyarsa, duk wannan cikin alkhairi ne idan zama yi daɗi. Ko mata suna cewa wai daɗin zama aure yake sa a ce wa miji baba. Tun zama yi daɗi babu abin da ba za a yi ba. Amma dai wai a sa mata taklifat ko a ce a yi 50-50, to wannan ba irin na musulmi ba ne, ba irin na al'adar musulmi ba ne. Wasu al'adu ne baƙi da aka aro yanzu ake amfani da su. Yanzu galibin mutane in sun ga matansu na samun kuɗi ta hanyar kasuwanci ko aikin gwamnati ko wata harka ko sun gada, ko dai ya saka hasada da baƙin ciki ya dinga nuna shi yana kishin ta yi arziki, ko kuma ya janye jikin shi daga wani responsibilities da suke a kansa wanda Allah ne ya ɗaura mishi, ya ce to sai ki dinga yin kaza da kanki. To wannan duka baya cikin halin girma da karamci. Yawwa, mazaje wanda suka san abin da suke yi, bai so ma ya san me matar shi take samu. Kuma koda a ce ta bashi wato bashin wani abu, an siyo wani abu koda gishiri ne, sai ya biya. Iyayen mu da haka suke, zai ce to a lissafa mun zan biya. Amma yanzu ko aka ce ana bin shi bashi, sai ce ke sahura baki da mutunci fa wallahi, duk abin da nake a gidan nan baki a gani, yanzu kin bani bashin 5,000 sai na biya ki. Ah, to ba bashi ba ne, ai bashi an ce a biya, an ce ma a rubuta ma. Ko tsakanin ɗa da mahaifi ne ana rubuta bashi ana biya. Akwai wani yaro a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo baban shi ƙara gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce babana ya ci bashi na ya ƙi biya.
Duk da a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma yaron nasiha cewa ya yafe ma uban kuɗin, amma dai kin ga ya tabbata dai an ci bashin, don uban bai karyata cewa ya ci bashin ba. Mamaki ya dinga ya ce, ni da na ciyar da kai tun kana ƙarami, na maka ragon suna, na taimaka maka rayuwarka ta alkinta, in baka da lafiya in kasa bacci har sai na ga ka warke, amma ni kake ma wannan wulakancin yau. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da yayi hawaye yake ce ma yaron, idhab anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarta ka ai na baban ne, kai haƙuri ka yafe mishi. A shahidi shine har tsakanin ɗa da uba ana iya yin bashi, kuma idan bashi ya shiga ciki abin da ake so shine a biya. Saboda haka mace kuɗinta nata ne, kuɗin mijinta ma kuma nata ne. Wannan shine ƙa'idar shari'a. Amma idan ta ga dama ta kyautata, to babu laifi. Wannan ina faɗan ideal situation ne yadda yake a shari'a. Wataƙila in reality yadda ake aiwatarwa za a ga ba haka ba ne. To waɗanda suke yin ba haka ba sun saɓa wa watin shari'a ne. Sannan daga cikin abin da musulunci ya kiyaye wa mace shine wajen girmamawa, ya hana hatta a daka mata tsawa ko a ci mutuncinta ko a muzanta ta, ko idan har ta kama cewa za a buge ta, na bai ce kada a bugi fuska. In har ta kama, dama shi dukan ma an ce sai in ya zama abu ya kai makwara, an rasa yadda za a yi, kuma aka yi tsammanin cewa zai iya kawo maslaha. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wa maza haka, ya ce farko ya ce a daina dukan mata, suka kawo ƙara, yana cikin Sunan Abi Dawud. Da annabi ya ce a daina dukan su kenan, sai mata, in san kuma iyayen mata wasu ba su iya samun waje ba, shikenan suka dinga rashin kirki, duk abin da suka ga dama su aikata, su ce oho dai annabi ya ce kada a buge mu. Har dai wasu mazan suka je suka sake kai ƙara, suka ce to ya manzo Allah, matanmu da dama sun ƙi jin maganar mu, kuma ba mu da ƴancin yanzu mai musu hukunci. Sai manzo Allah sai ya ce to shikenan, duk da ta ƙi zama lafiya a hukunta ta. To shine kuma sai aka samu kuma wasu masu rashin tausayi, su kuma duka kamar sun samu dawa. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake dukan mace baya cikin zababbun mazaje, wato ba mutumin kirki ba ne. Shi sa har da wata mata bazawara ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wane da wane da wane duk sun ce suna so na, da akwai Muawiya. Nabi ce to Muawiya dai talaka ne, ba shi da kuɗin da zai iya rayuwa da ke a yanzu, ina baki shawara karki auri wanda bai da yadda zai ci da ke. Sannan Abul Jaham shi kuma mugu ne, kullum bulala shi tana kan kafaɗar shi, idan kika aure shi jikinki zai gaya miki karki aure shi. Wato wanda aka san ɗabi'arsa mugu ne mai dukan 'ya'yan mutane, to yana daga cikin abin da za a iya hana shi aure ma don wannan. Saboda haka ba abin alfahari ba ne wai mutum ya zama wai shi wani azzalimi ko wani shago wanda ya zama kamar ɗan boxing, yana ma matar shi kutufu, wani har ya kumbura mata fuska ko kuma har ya karya mata hannu. Duk wannan baya cikin mutunci, bai cikin halin mutanen ƙwarai. Sayyidina Ali radiyallahu anhu sun taɓa yin faɗa irin na mata da miji, shi da Fatima radiyallahu anha. Me yayi? Kawai sai ya fice ba mata gidan. Tana ta magana, tana ta tsiwa, tana ta yi, sai ga ba zai iya jura wannan tsiwar ba, kada a samu wani akasi, sai ya fita ba mata gidan. Sai ya je masallaci ya kwanciyarsa, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kawo mata ziyara. Yana shigowa sai ya ganta ita kadai, da alama kuma tana cikin damuwa. Sai ya ce ina dan uwan naki? Domin Aliyu dama cousin ɗinta ne. Ina cousin ɗin naki yake? Ta ce wai yana nan, wai ya fita wai saboda an yi abu kaza. Shi ne ce to ya je ɗin, Allah raka taki gona. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi sawun shi, ya je ya same shi ya ce tashi ya Abu Turab, mai haɗa ka da wance? Yanzu ya musu nasiha ya ce su yi haƙuri da junansu. Saboda haka idan gidan ya ƙi lafiya sai a fita a ban mata, dama gidanta ne, in ta wuce daga baya sai a dawo sai a sulhunta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shari'arsa abin da Allah ya ambata da abin da yake cikin hadisai shine hani game da dukan mace har sai in ya zama dolan dole. Wato kamar yadda ake cewa akhiru dawa'i alkayyu, ƙarshen magani shine lalas. An san lalas ko? Irin abin da ake a maƙera da, idan mutum yana zazzaɓi Zazzaɓi ya ƙi warkewa, zazzaɓin malaria ko typhoid ko wani abu ya ƙi warkewa, sai a je a ɗauki wani ƙarfe kamar tsinken tsire, sai a saka shi a wutan maƙera, sai ya yi ja, sai a ɗauko sai a ɗana wa mutum a nan jikin damtse, a yi mishi zane guda uku dama, uku hagu. Inda aka mutum wannan zanen, to wannan zazzaɓin ko na ajali ne sai ya ji sauƙi, sai dai daga baya ya mutu. Nan da nan za ka ga yana zufa, za ka ji kuma wurin yana warin abin nan ƙonewar naman mutum, to sai ya ji sauƙi. Shi ake ce ma lalas. To ba a yin shi sai ciwo ya kai makura. Kamar yadda asibiti ba a yi wa mutum operation, surgery, sai a rasa yadda za a yi. To haka shi ma duka yake, ba a yi sai ya kai makura. Kuma in za a yi, banda mari, banda duka wanda zai je mutum ciwo ko ya karya ƙashi, ko kuma wanda zai tada abin nan ya ruɗu-ruɗu a jiki. Wasu malamai ma suka ce abin da yasa aka ce ma a kai ga dukan, saboda mace in dai ta san mutuncin kanta, duk ran da aka kai ga miji ya ɗaga hannu ko ya ɗaga bulala, to wannan kaɗai ya ishe ta abin kunya da nadama tsakankanin ƙawayenta wanda zai sa ta gyara halinta. In aka ji labarin cewa wance eh ai sai da aka buge ta, to za ta daina ma zuwa cikin mutane, saboda haka ba ta taɓa bari a kai ga haka ba. Wallahu musta'an. To wannan shine abin da wato kamar takaitaccen bayani game da matsayin mace a musulunci. To ana nan ana nan sai aka zo da wani abu da ake ce ma gwagwarmayar ƙwato 'yancin mata, shine feminism. Wannan gwagwarmaya asali ba a nan ƙasashenmu na musulmai aka fara ta. A ƙasashen Turawa su ne suke da ɗabi'a da yanayi wanda ya warancin cewa sai sun yi wannan gwagwarmaya. Gaskiya ne, wanda ya san tarihin al'ummar Turawa ya san cewa sun rayu a wani zamani da ake cutar da mace kwatankwacin irin wancan cutar wanda ake a jahiliya kuma fiye da haka. Bari mu buga mana wani misali na wani abu da na taɓa karantawa a tarihi. Akwai wata mata da ake ce ma Julia Topen. Julia Topen mutumiyar ƙasar Italiya ce a wani gari da ake ce ma Palermo. Ta rasu a shekarar miladiya na 1561, ina jin, wato a tsakiyar ƙarni na 15. Yanzu muna ƙarni na 21 ko? Yanzu da faruwar wannan tarihin kamar shekara 500 da wani abu. Wannan matar ta taɓa kafa wata ƙungiya, za a iya cewa ita ce ƙungiya ta farko ta radical thinking na mata against maza. Me ya faru da ita? Allah ya jarabce ta da wani miji ne ɗan giya, wanda zai je ya sha giya ya dawo ya yi amai, ya yi ashariya, ya fasa tukwane, ya ƙwalla da robobi, sannan ya lakaɗa mata ɗan banzan kashi. Kullum aiki ke. Ya buge ta, ya buge ta. Wataƙila ta kai ƙara gidansu ko a ce ta yi haƙuri yadda aka saba ko yaya ko yaya, Allahu ya alamu. To ta ta ɗauka wa kanta mataki, sai ta siyo guba, poison, ta saka ma wannan mutumin banza a abinci, ya ci ya mutu. Ta ga ah, to ai ta samu mafita. Daga nan kawai ta kafa wata ƙungiya. Asalin ƙungiyar ƙungiya ce da ake tara mata wanda suke cikin abusive marriage, wato wanda suke shan wahala a gidan aure, ba ci ba sha ba mutuntawa, ko ana duka, ko ba mutunta iyaye, ko irin wannan auren mara daɗi. Sai tana tara su a wani club, tana musu nasiha, tana koya musu dabaru, tana rage musu damuwa. Ita ce shugabansu gaba ɗaya. Ta tara mata a club ɗin nan sun fi guda 500 a lokuta daban-daban, wanda aka musu rijista a cikin wajen shekaru 16 da tana wannan abun. Ta bar garinsu na Palermo ta dawo Rome, kama a ce ta bar Gusau ta dawo Abuja, ko ta bar Katsina ta dawo Abuja. Rome shine babban birnin Italiya a lokacin. Ina jin ma har yanzu ko shine ko har yanzu ma shine. So da ta dawo tana ta yin wannan nasihan, tana ba mata dabaru, dabarun nan ba sa ci. Da haka duk matar da dabarar ta ƙi ci, sai a ɗauki kuɗi a asusun ƙungiyar, sai a siyo guba, sai a zo cikin majalisar a lissafa laifuffukan mijin na, a ce wane mijin wance ƴar ƙungiya ya dake ta lokaci kaza, ya ci mutuncinta lokaci kaza, ranar kaza ma ya dake ta, sai ta ɓari.
Saboda haka yau wannan ƙungiya ta yanke mai hukuncin kisa. Kuma hukuncin kisan shine ke matar shi zaki je ki saka mai guba a abinci, kawai a aika da shi lahira kowa ya huta. A irin haka wannan matar ta kashe maza sama da 100 kafin aka kama ta da ita da wasu cikin ƙawayenta, irin wannan zawara wanda suka kashe mazajen nasu, aka yi musu hukunci, aka kai su gidan yari ɗaurin rai da rai. Haka dai labarin su ya ƙare. An kama wajen mutum 8 a ciki. Idan kina so zaki iya browsing, zaki ga tarihin. Sunan matan Juliana Topen. Ana spelling ɗin shi Giulia, Julia Topen, Topane. Labarin yana nan akan internet. To wannan matar kun ga irin abin da ta yi shine irin wannan gwagwarmaya. To me ya kawo wannan gwagwarmaya a wurin Turawa? Ƙasashen Turawa sun rayu a wani yanayi wanda ana zaluntar mata, zaluncin yayi yawa. Mace ba ta da ƴancin, misali a da a ƙasar Turawa mace ba ta da ƴancin jefa ƙuri'a. Suna yin dimokuraɗiyya amma mata ba sa jefa ƙuri'a. Sannan mace ba ta da ƴancin mallakar wani abu, duk abin da ta mallaka namijinta ne, in ya ga dama zai ɗauka kawai ya siyar. Sannan mace ba ta da ƴancin wato ta riƙe wani office a ƙasar Turawa. Sannan idan tana aiki, idan an ɗauke ta aiki to ba za a ba ta albashi irin na namiji ba. Ma'ana an ɗauke ta aiki level ɗinsu ɗaya, qualification ɗinsu ɗaya da namiji, to amma za a ba ta albashi ne rabin abin da ake ba shi. Da dai abubuwa da yawa ire-iren waɗannan da ake yi wa mata. To wannan shi ya fara jawo wannan rajin kare 'yancin mata a cikin tsakiyar ƙarni na 19. Sai mata suka fara yin gangami don yin wannan gwagwarmaya don samun ma kansu mafita, har ya zama abin da muke gani ɗin nan yanzu. To kun ga wannan ya shafe su ne can ƙasashensu, bai shafe mu ba. Amma saboda mu mun ƙware a kwafi-kwafi, duk abin da Turawa suke yi haka muke zuwa mu ɗauko shi copy and paste mu kawo cikinmu. Duk abin da Turawa suke yana ba mu sha'awa, muna ganin su ne suka waye, da irin abincin da suke ci, da irin suturar da suke sawa, da irin yaren da suke magana da shi, da salon rayuwarsu, duk shi muke ɗauka. Yanzu rabin abincin da ake ci a ƙasar nan ba na Turawa ba ne, duk an manta ma da abinci na gargajiya. Yanzu kana neman ɗan wake a garin Abuja nan ba ka shiga magana ba, ko kana neman ɗan gauda ko fatai ko gurasa, abinci namu na gargajiya wani ma bai san sunansu ba masu, sai dai ya ji ana faɗi kawai. Ka shiga magana in kana neman su. Kuma duk ga Hausawa nan da Fulani da Nufawa da Bare-bari da Kanuri duk ga su. Kowa sai dai a ci shawarma, a ci chips, a sayin da za a yi. Allah ya kyauta. To wannan kwafi-kwafin na Turawa da muka saba shine muka je sai muka kwafo sai muka kawo cikin ƙasashenmu. Da gaske ne a aikace ana samun mazaje marasa kirki, kuma shi kirki idan mutum bayi da shi kawai bayi da shi, ko babba ne ko yaro ne ko malami ne ko jahili ne ko attajiri ko talaka ko mai sarauta ko wanda bayi da sarauta, da ana iya samun wanda bai da kirki a ciki. Akwai mazaje cikin masu ilimi wanda ba su da kirki, akwai su cikin jahilai, akwai cikin attajirai, akwai cikin talakawa, akwai cikin 'yan birni, akwai cikin 'yan ƙauye. To wanda aka same shi da rashin mutunci ya zo da ƙa'idoji da ci, amma ba wai wannan ya halasta wa mata shikenan su shiga cikin wannan gwagwarmaya ga ta nan. Sai ka ga wata yarinya saboda bata samu miji ba tana jin haushin duk mazan ƙasarsu da suka ƙi santa, sai ta kafa wata ƙungiya ta dinga ziga mata suna kashe aurensu. Ko da ta yi aure, aure ya ƙi daɗi, in ta tashi mai kunta zagi mijin da ya mata rashin kirkin nan shi kaɗai, sai ta zagi dukkan mazan gari, ta manta har babanta ma namiji ne. Ce ai duk maza ba su da imani, duk maza wallahi ba za su shiga aljanna ba, kamar aljannan nata ne. Da haka da haka suke zige mana 'ya'ya mata ga su nan duk sun zama 'yan gwagwarmaya. Ko ka ga mace ta shiga wai har ta zama woman leader, ta shiga siyasa, ko kamar yadda nake faɗa ranar ta shiga soja, da abubuwa irin waɗannan wanda bai dace da unusa ba. A yi haƙuri in akwai mata soja a nan, ni na faɗa ra'ayina ne kawai.
Yau ra'ayina nake faɗa, ni ban ga dacewar a ce mace soja ba tsakani da Allah. Mace ai halitta ta ba ta aikin soja ba ce. To wannan yanayin da aka samu kai shine abin da nake so wato na ja hankalin mai zuwa ga cewa wannan ɗabi'ar fa da wannan tsarin na wasu mata waɗanda suke ko dai suna da wani frustration da suka samu kansu a ciki, wato wata damuwa, ko suna da wani depression, wani ciwon damuwa da suka ji a gidan aure, ko da suka taso suka ga mahaifinsu yana yi ma mahaifiyarsu, ko abin da suka nema suka karanta na littattafai da abin da suka kalla na documentary ko fina-finai, ko saboda sun yi tafiya ƙasashen waje sun yi karatu, ko saboda an koya musu a cikin makarantunmu na gida. To wannan fa ba al'adarmu ba ce, kuma ba abu ne mai kyau ba, musulunci bai yarda da shi ba. Kuma cewa duk matar da ta shiga cikin irin wannan gwagwarmayar sai ta gama tafiya ga baki ɗaya, ta gama halaka 'ya'yan mutane, sai ta gane ashe akan kuskure take. Kawai sai a ji labarin ta yi aure, bayan kuma ga 'ya'ya da yawa ta hana su yin aure, ko ta sa su sun kashe aurensu, ko ta zuga su suna ta rigima da mazajensu, kuma ita kuma sai a kawai tana posting ɗin kawai hotunan ta da miji kawai suna shargallan su, waɗancan kuma su dinga buɗe baki haka kamar sun ga mala'ika, suna mamaki, suna Allah ya isa. To waye ce ku biye mata ba kun ƙi bin shari'ar Allah, kun biye ma wata 'yar bariki? Saboda haka a kiyaye jama'a, a kiyaye gwagwarmayar ƙoƙarin ƙwatawa mata ‘yanci ba ta cikin ɗabi'u da al'adun matan musulmi. Kuma musulunci ya bai wa mace duk ‘yancin da ake buƙata a bata. Babu wani ‘yancin ta da aka tauye balantana a ce za a ƙwato mata. Abin da ya rage kawai shine mu duƙufa, mu maza da ku iyayenmu mata, mu duƙufa wajen sanin mai addinin musulunci ya karanta game da mu'amala da zamantakewa, sannan mu dage wajen aiwatar da shi a bisa hasken shari'a. Babu shakka ana iya samun gazawa ko ana iya samun rashin kyautatawa wajen wasu alaƙoƙi tsakanin iyalai, amma wannan baya komawa ga shari'ar musulunci, a'a, yana komawa ne ga individual, wato ɗaiɗaiwan mutane su ne suke da wannan halin. Kuma shi hali, kamar yadda Bahaushe yake cewa, zanen dutse ne. Ɗan adam da kika gan shi, duk ɗan adam yana da halin da dama halinsa ne, yana kuma da halin da yake iya koya yau da kullum saboda karatu ko shekaru, ko kuma ya taso ya ga ana yi. Idan mutum ya taso ya ga a gidansu iyayen shi masu kyauta ne da zumunci, ana sa ran ya koya a wurinsu. In ya taso ya gansu cewa wato marasa mutunci ne, babu mamaki dan ya koyi rashin mutunci a wurinsu ko ya koyi rashin zumunci. Amma dama akwai ɗabi'a da ɗabi'ar mutum ne yana tare da ita, da shi da ita ake halittarsa. Akwai ɗabi'a kuma da ake koya. Saboda haka za mu koyi ɗabi'a mai kyau ne ta hanyar karatu da kwaikwayo da mutanen kirki da kuma ƙoƙarin addu'a cewa Allah ya ba mu halaye na gari. Saboda haka ya ku iyayenmu mata, a gwagwarmayar neman 'yancin mata wani wato tafarki ne wanda yake matacce tun farkonsa. Allah bai yi maza da mata ɗaya ba, saboda haka babu yadda za a yi wani ya ce zai daidaita, kamar yadda Allah ya ba mu labari take cewa inni wada'atuha untha wa laysa dhakaru kal untha. Na haifi ɗiyata, in ji uwan Maryamu, ta yi fatan ta haifi namiji ta ba da shi ya zama mai hidima a masallaci. Da Allah ya tashi ikonsa sai ta haifi mace. Ita ce, Allah kaga abin da na haifa, na yi maka alwashin zan baka ɗana ya zama mai hidima a ɗakin Allah, ya a ɗakin ka ya Allah, amma an haife ta mace, kuma walaysa dhakaru kal untha, namiji da mace ba ɗaya ba ne. Wannan shine gaskiya, namiji da mace ba ɗaya ne. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mazaje suna gaba da mata, su ne masu kula da su. Akwai inda namiji ya fi mace wajen ƙarfi da ƙarfin hankali da juriyar wahala da shugabanci, duk an ce namiji ne akan gaba. Akwai inda mace ta fi namiji wajen tarbiyyar yara da kula da gida. Akwai abin da ma mace za ta yi namiji ba zai taɓa iya yi ba. Ba duk yadda namiji ya kai ga san 'ya'ya, bai sai ya faɗa da kanshi ba, balantana a ce zai ba shi nono ko ya renon shi. Dole mace take yin wannan. Wannan wani abu ne da Allah ya keɓance mata da shi. Akwai kuma inda suke daidai wa daida.
Shine wajen salloli 5 aka ɗaura wa maza, haka nan salloli 5 aka ɗaura wa mata. Azumi 30 aka ɗaura wa maza ko 29, haka su ma mata. In namiji na da dukiya zai yi zakka, haka su ma mata. Shine abin da muka karanta a baya, faɗin Allah cewa wato da Allah madaukakin sarki yake magana, mun karanta aya mai faɗin Allah, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aikata aiki nagari, namiji ne ko mace, za mu bashi rayuwa a duniya mai kyau, a lahira kuma mu bashi aljanna. Allah ka sa mu dace da aljanna. Saboda haka mu kalli wannan tattaunawar a matsayin yadda za mu gane bambanci tsakankanin matafiyar addini game da matsayin ɗiya mace, kuma mu gode wa Allah da Allah ya yi mu musulmi a cikin ƙasashen musulmi, ƴan uwanmu da danginmu duka musulmi, mu yi fatan su rayu da mu a bisa wannan tsarin na musulunci. Sannan kuma wancan tsari na gwagwarmaya ta neman ‘yanci, mu san cewa al'ada ce wadda ba tamu ba, kuma ta saba wa addininmu, sannan kuma ba ta haifa mana ɗa mai ido ba, sai mu guje ta. Idan Allah ya jarabci wata cikinmu da samun kanta a cikin yanayin aure ko zamantakewa mara daɗi, sai ta bi hanyar da shari'a ta tsara mata, addu'a, Allah ya kawo mata mafita. Babu laifi ta kai ƙara gurin iyayenta ko waliyinta ko sirikinta, wanda za a zauna a tattauna, idan abin mai gyaruwa ne a gyara. Idan duk wannan ya ƙi gyaruwa, musulunci ya halasta mata ta nemi a sake ta, dan tana ganin ba ta iya zama a cikin abusive marriage ba. Musulunci ya halasta mata ta nemi a sauwaƙe mata ta tafi ta je wata rayuwa. Amma musulunci bai ce mata ta fita daga cikin hurumin aure ta shiga wata ƙungiya a kama faɗi tashi, ko a je a kai miji ƙara gurin 'yan sanda ko gurin wasu lauyoyi, a yi ta rikici, a yi ta rubutawa a kan Facebook ana Allah tsine mishi ba. Don Allah ya tsine mai sai ya fi jiya rashin mutunci. Sannan kuma musulunci bai ce ki tashi ki shiga cikin wani group ki je ki kai ƙara irin na "Please hide my ID", dan Allah kar a faɗi ko ni wace ce, ki je ki faɗi ƙarya da gaskiya wajen mutane 1000 su dira akan mai gidanki su ta tsine mishi albarka, ya zai yi albarka kuma? Wannan duk baya cikin tafarkin da musulunci ya koya mana wajen neman wato maslaha game da rigingimu idan sun faru tsakankaninmu da tsakankanin iyalanmu. A ƙarshe muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya muku albarka a rayuwarku da ta iyalanku. Waɗanda suke da matsaloli da damuwa da suke ta aikowa a musu addu'a. Ya Allah madaukakin sarki, kai ne mahaliccinmu, kai ka san zukatanmu, ka san buƙatunmu, ka san kuma abin da yake alkhairi gare mu. Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya mu cikin waɗanda kake ‘yantawa a wannan wata, cikin bayinka waɗanda a ƙarshen watan nan zai zama ka rubuta sunayenmu da sunayen iyayenmu da sunayen malamanmu da ‘yan uwanmu a cikin ‘yantattun bayi waɗanda za su tsira ranar alkiyama. Ibadojin da muke yi a cikin wannan wata mai albarka, ya Allah muna roƙonka ka amsa, ya Allah muna roƙonka ka amsa mana, ka kuma gafarta mana kurakuranmu, ka sa mu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan tambaya ta ce, na ɗaya, na taɓa ji an ce kafin a yi ma wadda ta rasu addu'a sai a yi ma wadda yake raye. Misali, idan uwa na da rai, wai lalle kar a fara wa baba da ya rasu tukuna, ya abin yake? To gaskiya ni ban taɓa ji ba sai ana. Eh, abin da na sani dai an ce a yi ma uwa da uba addu'a. Wa za a fara mawa, ba za a fara mawa ba, ni ban sani ba. Kuma na ganin duk wanda aka fara mawa ai dai an yi mai addu'a. Idan an samu nasi da ya ce haka sai a aiki da shi. Kamar mace mai aure idan za ta jera addu'a, wa ya kamata ta fara yi wa, mijinta ko iyaye? Wannan dai ana magana dai yanzu akan priority kenan. Shi ma ban sani ba. Eh, duk dai a yi musu addu'an gabaki ɗaya. Na'am. Idan da hali malam a yi mana nasiha akan sallan mace da yadda za ta yi ita kaɗai. Insha Allah wannan yana cikin mawdu'at da za mu tattauna akan sallah. Sallah da watakila mun yi magana akan jina ne ko?
Sallah, za mu yi magana akan sallah insha Allah awa ɗaya ko makamancin haka, wataƙila gobe ko jibi tunda an kawo shi, da yadda za ta yi idan ta fito jam'i, da yadda za ta yi asurta ko ta bayyana, da kuma muhimmancin haɗa sahu idan mun zo masallaci domin mu gani. Ko ba yau ba malam, idan Allah ya bada iko, Allah ya bada iko za a yi insha Allah. Wannan ta tuna mana lalle yana cikin lissafin topics ɗin da muke ganin cewa za mu yi magana akai, wasu bayanai da suka shafi sallah, musamman abin da ke da alaka da mata ɗin insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.